Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon namu zai bayani akan listing na Paws da za a yi da kuma wasu muhimman muhimman magana da ya kamata ku sani a game da Paws da muke a yanzu. A duba da Paws sun sanar da wasu update, ko kuma in ce sun fidda wani abin mamaki wanda kuma za ku so ku ji shi. Kamar yadda kuka sani, a Paws mining ne mai potential wanda muka fara yin shi since kusan wata 1 zuwa 2 da suka wuce. A cikin ikon Allah kuma na tabbata da har yanzu kuna jin daɗin mining ɗin Paws, saboda mining ɗin Paws mining ne wanda bai da wahala, wanda ba za ka ɓata lokacinka ba sai sanda aka sa wani task. So kun ga kuwa ai ba abu bane mai wahala. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan don nuna muku yadda bayanan da ke faruwa da kuma abubuwan da ke faruwa da kuma listing da za a yi. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing, saboda liking zai taimaka ma videos algorithm ya ɗaga shi kowa da kowa ya gani. So mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda kuka sani, mining na Paws dai gashi nan mun shigo cikin sa. In kuka shigo, akwai ɓangaren leaders, akwai ɓangaren bot da dai sauransu. Wannan bot ɗin kwanaki an yi bot kala-kala, wanda kwanaki da aka yi bot, an yi bot ƙwara biyu, wanda an yi na S Empire, aka zo kuma aka yi na Booms final season. So yanzu ba wannan ya kawo ba, muna magana ne akan list na shi a Paws da za a yi. Za mu koma, kun ga yau ba a sa task ba. So za mu koma community ɗinsu mu ga me suka tanadar mana game da shi listing na Paws. So idan muka zo community ɗinsu, za mu ga maganganun da suka yi. Wannan sun yi sanar ne sanda suka sanar a December 7, sun sanar da cewa 5 hours till the end of task, lokacin da aka yi wannan task ɗin. So yanzu ba wannan ba, ga wani hoto nan da suka sa inda suka yi magana akan listing. A cikin wannan hoton yana da ƙunshe da darussa kala-kala, wanda ni ma na ɗan yi wasu bincike kuma mun fahimci wasu abu daga cikin hotunan da suka sa. Na tabbata da kuma za ku kalli hoton da kyau ku fahimta menene a ciki. So idan kana so ka download wannan hoton kai tsaye, ka taɓa link a description da kai ka Telegram group ɗin, ka ɗauko hoton ka ga me suke nufi a cikin wannan hoton. Yadda za ka taɓa ka je group, ka shiga group ɗin, ka je a Telegram ka yi searching Musti Tech. Idan ka yi searching Musti Tech kamar yadda muke yake rubuce a channel ɗin, ko kuma ka taɓa a wannan text na bidiyo. Misali, na sa a sabon update akan Paws, sai ka taɓa kan rubutun bidiyon. Da zaran ka taɓa rubutun bidiyon, zai kai ka Telegram, za ka ga link a ƙasa, za ka ga link a ƙasa, sai ka taɓa, sai ka kana taɓawa zai kai ka a wato ainihin Telegram group ɗin, saboda yawancin mutane na ce musu link na description ba su san inda nake nufi ba. So abin da za ka yi, idan muka shiga cikin hoton nan, za mu ga yana ƙunshe da darussa kala-kala. Abin da suke nufi, idan kuka lura, za ku ga sun ce za a yi a gama mining ɗin Paws on 30 December, wanda kuma hakan yake dama. Sun kamar akwai wani labari na ji wanda za a yi gama shi on 30 December, kamar a yanayin maganganun da suke. So yanzu kuma gashi wannan hoton ya tabbatar mana da cewa eh, za a gama mining ɗin Paws a 30 December, wato yau bai fi saura kwana 20 ba a gama mining ɗin Paws. Idan muka duba daga nan wurin hoton nan, gashi nan yana nuna cewa December za a gama, sannan za a yi listing ɗinsa on January. Za a yi listing ɗinsa on January. So kun ga wannan yana nuna mana cewa za a gama Paws on 30, sannan za a yi listing on January, either January 1 ko kuma January 2nd, ya danganta. Sannan idan muka ƙara duba cikin wannan kwamfuta, za mu ga shi ma akwai wasu abubuwa da yawa wanda za ku ga akwai voting menene, akwai inda suka ce "ban bot exit", za su yi banning ɗin botters wanda suke amfani da bot. Sannan akwai recycle bin da dai sauransu. So idan kuka lura, ku cewa cikin wannan hoton akwai darasi kala-kala. Sannan idan muka duba ta nan, wannan wayar gashi nan an kira waya, gashi nan Solana ne ta kira waya. So akwai yiwuwar a Paws su mai su yi launching ko kuma su yi launching a Solana blockchain, a Solana blockchain. So wannan na nuna cewa Solana tana kiran su, mai yiwuwa tana so ta yi su maida su, mai yiwuwa akwai yiwuwar su maida a list, su maida blockchain ɗinsu na Solana. So kun ga akwai yiwuwar haka. Sannan kuka zo wannan kujerar ma za ku ga akwai haka, akwai dai darussa kala-kala. Sannan kuma me yasa muka ce za a yi listing on Binance? Abin da ke nuna cewa za a yi listing on Binance shine idan kuka duba daga saman kujerar nan na wannan mutumin, daga nan wurin za ku ga cewa akwai Binance, akwai logo na Binance, akwai na OKX, ga na OKX nan, sannan akwai na Bybit daga sama. So kun ga hakan na nuna cewa za su yi listing a Binance. So duk coins da aka yi listing ɗin shi a Binance, kun san dai ba coins bane na wasa, ba kuma coins bane na abin wasa da ya kamata a yi wasa da shi. Dan duk wani coins da aka yi listing ɗinsa a Binance, Binance ba ta ansan banzan coins. So a don haka ku dage ku ci gaba da yin mining na Paws, ku ci gaba da yi, ku dage da yi, sannan ku yi inviting friends, ku yi liking, Ɗin wannan bidiyon ku yi share ɗinsa. Masu buƙatar join Telegram group ɗinmu su taɓa link a description ko a comments na farko. So insha Allah za a buɗe transfer na second. Masu so idan an buɗe transfer na Time Farm su fara su sai da nasu, so su taɓa link a description ko a comment na farko ya kai su cikin group ɗinmu. Insha Allah duk wanda ke cikin group ɗinmu, in sun tashi siyarwa su mana magana, dan insha Allah cikin kwanakin nan za a fara sai da shi. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.